Tsohon gwamna kuma tsohon sanatan Kano ta Tsakiya, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yana ci gaba da samun tarba daga wajen talakawan Najeriya, inda a ci gaba da yaƙin neman zaɓen nasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a jiya 23 ga watan Fabrairu ya ziyarci mahaifarsa, inda da nan ne ya rufe yaƙin gangamin neman zaɓen nasa a shekara ta 2023, inda wannan taro da ya wakana jiya ya zo da ƙalubale, sannan ya zo da nasarori. Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya fashe da kuka ne yayin da ya ga al'umma ba kai sun kai sun kawo, inda Sanata Rabi'u Musa Kwankwason a tarihin rayuwarsa ba a taɓa tara al'ummar da ta sa shi kuka ba irin jiya. Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya yi kuka ne inda ya ga kusan duka al'ummar jihar Kano sun fito tarbarsa. Sanata Rabi'u Musa Kwankwason dai shi kaɗai ne wanda al'umma suke ganin shi ne ya rage damar su a yanzu, domin suna ganin cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya cancanta kuma yana da duk wata nagarta da ya kamata a ce an zaɓe shi a matsayin shugaba. Don haka Sanata Rabi'u Musa Kwankwason yana neman shugabanci ne a tutar ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, wato jam'iyya mai kwando. Don haka al'umma daga faɗin Najeriya sassa daban-daban suke ta yi mai fatan alkhairi. A jiya dai Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya shiga birnin Kano, inda tun ƙarfe 12 yake kwana Ɗangora ta jihar Kano, inda bai shiga cikin ƙwarar birnin Kano ba sai ƙarfe 9 na dare, inda ya yi taron nashi a gurguje, inda daga bisani kuma ya ƙara gaba inda ya je hira da gidan rediyo Nasara, inda ya faɗi manufofinsa da kuma irin nasarar da ya samu. Sanata Rabi'u Musa Kwankwason dai yana ci gaba da samun ƙalubale da kuma tangarɗo a nan ta fuskar manyan Najeriya, inda wasu manyan Najeriya suke ganin cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwason a matsayinsa na wanda ba shi da tsoro kuma wanda ya san doka, lallai idan ya ci shugaban ƙasar Najeriya zai yi amfani da doka wajen hukunta duk wanda ya yi wa doka karan tsaye. Wasu mutanen, manyan mutanen, sukan goyi bayan Sanata Rabi'u Musa Kwankwason, musamman ma wasu gwamnoni da kuma wasu sanatoci, inda a yanzu ake ganin Sanata Rabi'u Musa Kwankwason in dai zunzurutun 'yan dangwale ne da wanda za su dangwala wa mutum ƙuri'a babu ya shi. Don haka Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya yi tarurruka a jihohi daban-daban, kamar dai gashi nan yadda muka kawo muku bidiyon yadda tarurrukan sai suka ringa wakana a jihohi daban-daban da kuma garuruwa daban-daban. Sanata Rabi'u Musa Kwankwason dai ya ɗaura aniyar cewa ba fa zai yaƙin neman zaɓensa tun farko ba a jirgin sama, saboda in ya yawo a jirgin sama, ta ya talakawa za su gane cewa ya zo ne saboda ya san matsalolinsu, kuma shi ma ba zai san matsalolin talakawan ba. Don haka ya ɗaura aniyar cewa duk inda fa za shi, za shi ne bisa ƙasa, wato akan mota. Kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi hakan, inda ya dinga zaga ƙauyuka da lunguna da saƙo na faɗin ƙasar Najeriya domin ya zaƙulo irin matsalolin da al'umma ke ciki, wanda idan Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya bashi dama, lallai zai ƙoƙari ya ga ya fitar da waɗannan al'umma a cikin ƙangi. Sanata Rabi'u Musa Kwankwason dai, wanda aka fi sani da jagora kuma madugun ɗarikar Kwankwasiyya, ya tsere 'yan takarkarin gwamnoni a jihohi 36 da ke Najeriya, inda kowane ɗan takara yana iya bakin ƙoƙarinsa ganin ya ci jiharsa. Sanata Rabi'u Musa Kwankwason dai ya ɗauko wannan jam'iyya ne tun bayan wata 10 da suka gabata, inda a halin yanzu jam'iyyar ake ganin daga jam'iyya mai mulki fa sai jam'iyyarsa, inda Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya dinga samun matsaloli da wasu jam'iyyu, inda suke ganin karansa bai kai tsaiko ba. Sanata Rabi'u Musa Kwankwason dai a halin yanzu yana ganin cewa karansa fa ya kai tsaiko. Don haka yanzu Sanata Rabi'u Musa Kwankwason yana nan a birnin Kano, inda ba zai bar birnin Kano ba har sai bayan zaɓe. Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya bayyana cewa lallai fa insha Allahu, idan Allah ya amince, shine da nasara, domin a cikin 'yan takarkarin babu wanda ya kai shi ɗan dangwale. Sanatan ya bayyana haka ne a hirarsa da manema labarai, inda al'umma suke ganin cewa lallai lallai Sanata Rabi'u Musa Kwankwason a yanzu fa dole a haƙura a bar wa lamarinsa, domin Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ba shi dama, domin kuwa duk Najeriya a halin yanzu babu wanda yake da masoya kuma ake ganin cewa zai yi abin alkhairin Sanata Rabi'u Musa Kwankwason. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso dai tarihinsa, takaitaccen tarihinsa shine tarihin Sanata Rabi'u Musa Kwankwason. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi aiki a majalisa, inda ya zama ɗan majalisa a shekarun baya, sannan ya riƙe mataimakin.
Shugaban majalisa a dai wannan ƙarni, inda daga bisani ya zo ya zama gwamnan Kano a 1999 zuwa 2003, inda kuma 2003 ya faɗi, bai ƙara samun wata dama ba sai ta ministan tsaro da mai girma Olusegun Obasanjo ya bashi, inda a tarihin Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Najeriya wani farar hula bai taɓa zama ministan tsaro ba, amma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama ministan tsaro kuma ya ciyar da ma'aikatar tsaro ta Najeriya gaba, inda ya kawo musu ci gaba da sauye-sauye a cikin al'amuransu, saboda shi gogaggen ma'aikacin gwamnati ne kuma yana kallon yadda ƙasashen duniya suke taɓuka abin arziki. Saboda haka ƙasa Najeriya ya kamata a ce ta hau wannan sahun. A lokacin da yana ministan tsaro ya kawo wa ma'aikatar soja da ma'aikatar ɗan sanda ci gaba sosai, musamman ma a nan arewa da ma kudun baki ɗaya, inda daga bisani shekara ta 2011 Sanata Rabi'u Musa Kwankwason dai ya ƙara dawowa a matsayin ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, inda cikin ikon Allah ya lashe zaɓen da aka yi tsakaninsa da Salihu Sagir Takai na ANPP da kuma Lawan Jafar Isa na CPC, inda daga nan kuma Rabi'u Musa Kwankwason ya ƙara zama gwamna, inda bayan zaman shi gwamna aka shiga rikici tsakanin gwamnatin tarayya da shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwason, inda yake ganin cewa gwamnatin tarayya ta zuba ido ana ta kashe al'umma, don haka a matsayinsa na gwamna lallai ya kamata ya tsawatar. Duk da hakan bai faru a jiharsa ba, sai dai daga bisani bama-bamai sun tashi a faɗin jihar Kano, inda Rabi'u Musa Kwankwason ya ce lallai ba zai lamunci haka ba, ya ɗaura aniyar faɗa da gwamnatin tarayya, inda ya lashe takobin lallai sai ya kada gwamnatin tarayya. Cikin ikon Allah kuwa Allah ya bashi dama suka kawo jam'iyyar APC wadda a yanzu ita take mulki, inda suka tsayar da ɗan takara Janar Muhammadu Buhari, inda shi ma a wannan lokaci ya tsaya takara, inda Muhammadu Buhari ya kada shi. Don haka shi ma sai kada Atiku Abubakar, inda ya zo na biyu, Alhaji Atiku Abubakar ya zo na uku. Sai an ci gaba da samun hatsaniya irin ta siyasa ta cikin gida da Sanata Rabi'u Musa Kwankwason, musamman ma da gwamnatin jihar Kano ta da Abdullahi Umar Ganduje, inda daga bisani Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya bar jam'iyyar APC bayan ya zama sanatan Kano ta tsakiya a tutar jam'iyyar APC, ya koma jam'iyyar PDP. Bayan komawa su jam'iyyar PDP a shekara ta 2018, ya nemi sahalewar jam'iyya ta ba shi dama domin tsayawa takarar shugabancin ƙasar Najeriya, inda Sanata Rabi'u Musa Kwankwason bai samu nasara a wannan tsayawa takara da ya ba, inda kuma bayan nan aka zo aka yi zaɓe, inda ɗan takarar da ya tsayar a jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, ya lashe zaɓe. Cikin ikon Allah kuma mutane suke ganin cewa gwamnati ta yi amfani da damarta ta murɗa zaɓen da Abba Gida Gidan ya ci, inda kuma har yanzu suke kallon wannan gwamnati a matsayin gwamnati mara daraja. Inda bayan an yi haka, ɓangaren shi Alhaji Atiku Abubakar sun zargi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da cewa sanatan ya karɓi kuɗi a hannun Alhaji Atiku Abubakar akan zai ci mai jihar Kano, kuma ya kasa ci mai jihar Kano, inda ya aiki da kuɗin a kan ɗan takararsa na gwamna, kuma cikin ikon Allah ɗan takarar nasa na gwamna aka kada shi. To wannan kenan. Baya da haka an ci gaba da samun hatsaniya tsakanin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da wasu gwamnonin PDP, Alhaji Aminu Waziri Tambuwal, wato gwamnan Sokoto, da ma dai wasu jigajigai irin su Alhaji Sule Lamido da sauransu, irin su Ahmad Muhammad Makarfi da kuma dai sauransu, irin su Bukola Saraki da sauran jigajigan jam'iyyar PDP, inda suka bayyana cewa lallai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kada su, saboda haka ba zai zo kuma a ce da magariba ya ja sallah ba. Don haka ba fa za su lamunce wannan abu ba, don haka ba za su ci gaba da tafiya da shi ba. Ganin dai Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya fi kowa magoya baya, suka ɗaura aniyar faɗa da shi, inda a yanzu haka Sanata Rabi'u Musa Kwankwason bayan rigima da shi ana tunanin zai koma jam'iyyar APC, inda Sanata Rabi'u Musa Kwankwason kwatsam sai aka ji ya ɗauko jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, inda nan take ya busa mata rai, ya mata 'yan takarkaru da shugabancin jam'iyya, inda a halin yanzu ake damawa da wannan jam'iyya, inda masana suke ganin cewa jam'iyyar fa a halin yanzu ita ce ta biyu a Najeriya. Idan ka cire jam'iyya mai mulki, ai babu wata jam'iyya da take ƙarfi ake faɗarta kamar jam'iyyar Sanata Rabi'u Musa Kwankwason. Saboda haka wannan jam'iyya karanta ya kai tsaiko, kuma masana suna ganin cewa sanatan zai iya bada mamaki, musamman ma ta fuskar ranar zaɓe, ranar zaɓen da za a gabatar ranar 25 ga wannan wata. Don haka ake ganin cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwason a shirye yake, kuma Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ara mai dama domin ya lashe wannan zaɓe. Don haka al'umma daga sassan ƙasa, daga sassan Najeriya suna ta mai fatan alkhairi da ma.
Wanda ba su niyyar zaɓarsa ba a halin yanzu sun dawo daga rakiyar waɗancan 'yan takarkarin na shaci faɗi, inda suke ganin cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwason fa shi ba maƙaryaci ba ne, sannan kuma baya ƙarya. Don haka Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya cancanta da su sahale mai ya zama shugaban Najeriya. A yanzu haka dai ana ci gaba da murnar shigowar madugun Kwankwasiyar, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuke gani shi jajirtacce ne wallahi, inda Sanata Rabi'u Musa Kwankwason shine ya ɗauki manya-manyan ɗalibai 'ya'yan talakawa ya mai da su ƙasashen waje suka karatu. Wasu suna aiki a can, wasu kuma a halin yanzu suna nan gida Najeriya suna aiki, wasu kuma suna can suna karatun. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, malamai suna ta faɗakarwa akan cewa lallai sanatan fa ba maƙaryaci bane kuma ba maci amana bane, sannan ba a yaudara da shi. Idan har zai ma abu, zai ma abu, idan ba zai ma ba, ba fa zai ma ba. Inda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake samun yabo daga wajen 'yan adawa, musamman ma 'yan jam'iyyar adawa wato ta APC da PDP. Sanata Rabi'u Musa Kwankwason dai ana adawa da shi ne don dai kawai saboda mulki, cewar wasu matasa. Don haka Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shine wanda talakawan Najeriya ya kamata a yanzu su sa a gaba, domin kuwa shi kaɗai ne ya rage gatan talaka, inda suke bayyana cewa ko akan lamarin canjin kuɗi da gwamnoni suke ta bolokoko, ai ba suna yi bane saboda talaka, suna yi ne don gobansu su fito da kuɗi domin su kashe ranar zaɓe. Don haka talakawa yanzu sun dawo daga rakiyar su, yanzu suna magana cewa lallai ba su da ɗan takarar da ya wuce Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sanata Rabi'u Musa Kwankwason dai mutum ne wanda a yanzu ake ganin kaf faɗin nahiyar Afirka babu wanda ya kai shi farin jini. Don haka al'umma suke ta yi masa fatan alkhairi.